Ba'd. Amma yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina roƙon Allah yanda ya tara mu a wannan ɗaki na shi, ya tara mu haka fi jannatin wa nahar, cikin gidan rahama ba tare da azaba ba ko hisabi, cikin rahamar Allah da kyautan shi da iyawar shi. Allah ka sanya mu cikin bayinka na gari waɗanda azumin su ka karɓa musu da tsayar rabbal alamin. Allah ka tsare mana duk abin da ke damun mu duniyar mu da kuma lahirar mu. Yau rana ce ta wato a 15 ga watan Ramadan. Hagara an kai rabi kenan, shekara 1444, kuma cikin baka 6 yau ga watan 4 a 2023. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙo a karantar da mu yadda ake ɗaukar niyyar azumin watan Ramadan.
To, innamal a'malu binniyat, dukkanin ayyuka niyya ita ce alƙalin su. Da zaran an ce an ga jinjirin watan Ramadan, da zaran an ce an ga jaririn wata, to ai duk musulmi sai ka ga shiga cikin wani irin shiri na musamman, wani kintsi, wani tanadi. To wannan shine niyya din. Zuciyarka ta hararo, a to gobe haka ba zan ci abinci. Wannan shine niyya din. Masu ganin wai sai ka ce Allahumma inni nawaitu an asuma ramadana 30 yawm, wannan ba wanda ya ce kai haka. A gashin gaskiya ma furta niyya da baka bid'a ne. Abinda zuciyarka ta kudurta shi ake cewa niyya. Yanzu misali, wace sallah ce a gabanmu zuwa anjima? Niyya kenan. Ba wanda ke tunanin sallah ta gaba magariba ce, abin nan ba magariba ba ce, sai mun yi tukumi sallar lisha. An gani ko? Yanzu bayan azumin Ramadan, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci wanne ne kuma za a je a yi? Haka abu yake, niyya kenan a misali. Ka gane? Sauraka ba wai sai lokacin da abin ya zo za ka ce Allahumma inni nawaita kaza kaza, la la la. Duk cikin ayyuka ba a ce ka furta niyya ba. Ibadar da kawai ita ce dole sai ka faɗi niyya shine aikin hajji. A aikin hajji dole ka furta niyya, ka ce Allahumma labbaika hajjan in ifradi za ka yi, ko Allahumma labbaika hajjan wa umra idan qirani ne, ko Allahumma labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajj idan za ka yi tamattu'i ne. Saboda haka wannan shine niyya ɗaya kenan. Na biyu, da zaran an ce an ga jinjirin watan Ramadan, ai kana hangen wata ne sukutun da guda. Watan nan kuma ko dai kwana 30 ne ko dai kwana 20 da nawa ne? Da tara. To masu ganin cewa a kullun dare sai kai niyya, wannan wahalar da kai ne. Saboda idan ka tafi akan cewa kullun sai kai niyya, to wata ran zaka iya mantuwa. Tunda kuma ka manta kenan baka da wani azumi. Me yasa ba za ka yi makanka mai sauƙi ba? Ka hango watan kawai gaba ɗaya. In an baka ikon yi shi kenan. In mutuwa ta zo Allah da ya gani ka misali. Saboda wannan shine abin da ake nufi da niyya wajen azumin watan Ramadan. Allah ya karɓa mana ya sa mun dace.
Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa yake cewa malam ina mura. Wani lokaci abubuwa sukan gallabe ni su wuce ciki, yawo da sauransu. Ya hukuncin azumi na?
Mura ka ba da misali da irin su mashaƙo da yawan tari, waɗannan sukan janyo ƙwarai yawo ko majina ma ta dinga gangarowa a dalilin wannan rashin lafiya. To shi azumi ai abin da ya shiga daga waje ke ɓata shi, ba na ciki da ya fito ba. Saboda idan a dalilin wannan yawo na taruwa ko abin nan, abin da shine ka kakaro ka tofar. Idan ɗaya daga ciki ya gutsuro ya ragu ya koma ciki, to ba cewa azumin ka ya ɓaci in dai ba da niyya kai ba. Allah sa na fahimci tambayar ka da kyau. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mai azumi ne maziyi ya fita, yana da azumi?
Mutumin da mazi ya fito mai da watan azumi, azumin shi bai ɓaci ba. Ina sai dai ya danganta ga ta yaya mazin ya fito. Idan abu ne wanda yake haramtacce dinga yi, misali kallo, yana kallon mace ko kallon hoto ko tattaunawa ta batsa, ko ya zurfafa tunani kan sha'anin jima'i, matashi ga sha'awa tana dukan shi, Sai kai ga maziyi. Gaskiya fitan maziyi ba ya ɓata azumi cikin abin da ne na sani. Sai dai istighfari ya tuba kan abin da ya yi. Kuma dole a kiyaye. Mun faɗa mun ce ibadoji guda shida mutum ya kamata ya tsare domin kare azuminsa. Mun yi wannan magana jiya ko? Daga ciki mun ce in kana son azumin ka ya tsira, to ka tsare idanu ga barin kallon ba daidai ba. Ka tsare zuciya ga barin zurfafa tunani kan abin da ya shafi alaƙa tsakanin mace da namiji. Ka tsare kunne ga barin jin abin da bai kamata ba. Ka tsare hannu ga barin kai shi ga abin da ba naka ba ne malam. Haka ka tsare kafa ga barin tattaki zuwa inda bai kamata ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ka tsare wato sallar tarawih kar kai sakaci da shi, ita wannan sallah ɗin. Na uku sannan ka tsare karatun Ƙur'ani musamman a wannan lokaci. Na huɗu ka tsare ciyar da dukiyarka abinci ga mai azumi daidai iyawarka. Na huɗu sada zumunta ko na biyar ke da sauransu misali. Don haka abin da ya kamata kenan, Allah ya samu dace.
Amin. Na saka da kai.
Amin.
Malam, tambaya ta ƙarshe yake cewa idan aka yi sallar tarawih, in aka yi wutiri, lokacin da liman yake addu'a, idan ya gama ya shiga salatin annabi, da ya ce Allahumma salli ala Muhammad, wasu sai su ce amin, wasu kuma sai su ce sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne daidai?
Ito wato Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ambace shi yi mai salati fa dole ne. Dan a wata ruwaya ya ce Allah wadan shi, suka ce amin. Ya ce Allah wadan shi, amin, har sau uku. Suka ce wane ne yawansa? Ya ce duk mutumin da Ramadan zai tsaya har Ramadan ya wuce bai yi abin kirkin da Allah zai kalle shi ya mai afuwa ba. Na biyu, da wanda zai tadda iyayen shi shekaru sun kai gare su, bai musu ɗa'ad da za su yi murna da farin ciki har Allah ya kalle shi ya maraba da shi ba. Iyaye kai mun kasa musu ɗa'a. Na uku ya ce da wanda za a kira ni bai min salati ba. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Da haka idan a wajen irin wannan mutum aka kira manzon Allah yayi salati, to shikenan yayi. Wasu na ganin cewa salatin sai dai kai a ɓoye, ba za ka faɗa a fili ba. Har da haka ma suke ganin idan aya ta ce Muhammadun Rasulullah a sallah, wasu suna ganin mu za mu yi salati, wasu suna ganin ba za a yi ba. Wanda ya yi daidai saboda zahirin wancan nasin hadisi ɗin. To haka shi ma a nan ka yi salatin, tunda mahallin salati ne, amma tsoron addu'a kuma sai ka ce amin. An fahimta? Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Khalas, wani ya tambaya, yi tambaya cewa malam an zo neman aure sai aka nemi na ba da shaida kan shi wanda zai aure yarinyar nan, kuma ni na san ba mutumin kirki ba ne. To yanzu in na gaya ma iyayenta wanin nan da ke neman yarku gaskiya mutumin banza ne, shin wannan ghiba ne? Ghiba ce? Ba ghiba ba ce. Ba ghiba ba ce. Dalili, hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda, hadisin Fatimatu bintu Qais. Mijinta ya sake ta saki uku wanda yake babu raji'i kenan, saki wanda yake babu komai. Kuma yayi tafiya ne sai ya sake ta. To sai turo mata da kamar ka ce mudu ɗaya na sha'ir alkama. Ta ce wannan ɗin za ku bani? Sai manzon ya ce to ai ke baki da haƙƙi na komai ba a kan shi. Ina saki uku ne. Ta ce ba ni da haƙƙi, ina matan mutum. To ya sake ki saki uku ai. Ta ce mu je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je, Annabi ce ƙwarai baki da wani haƙƙi ne ciyar da ke, saboda ba mijinki ba ne kuma. Saboda fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, ko ba ka ba? In saki ya kai uku, to mace ba ta halatta ga mutum hatta tankiha zawjan ghayrahu, fa in talaqaha fala junaha alayhima an yataraja in dhanna an yuqima hududallah. Tayyib. Yace je ki zauna a gida kaza ki yi idda. Tana cikin zama sai mutum biyu suka zo neman ta da aure, da Muawiya dan Abu Sufyan da kuma Abu Jaham. Ta ce ya Rasulullah, da wani da wani sun zo neman aure na, me za ka ce? Ce to shi Muawiya gaskiya ba shi da kuɗi, matsolo ne, tsolok.
Shine su'uluk a cikin hadisi. Shi kuma Abu Jaham in ya ɗaga sanda ya fara kirɓan mace, to baya sauke sandan shi, wato sarkin duka ne. Wasu suka ce abin da ake nufi in ya sa sanda kawai mai yawan tafiye-tafiye ne. To sai malami suka ce, ah, to kaga a nan annabi ya ba da labari ne dan ya gaya mata ki yi zaɓin da kika ga za ki zaɓa, ko dai ki zaɓi wanda yake ba shi da abin hannu, ko ki zaɓi wanda yake mai yawan duka. Ashe bayyana hali na wani mutum don fahimtar da wanda zai hulɗa da shi don kada ya cutu ba ghiba ba ne. Shi ne amsar kai mai tambaya. Sannan bari ma na ƙara maka, ai an ce ghiba a wuri shida ba ghiba ba ne. Ƙwarai, ghiba, ghiba, ghiba a wuri shida ba ghiba ba ce. An faɗe su a waƙa. Ya ce alƙadhu laisa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Guda shida. Sukan mutane a wuri shida ba ghiba ba ne. Farko mutazallimin, complainant, mutum mai ƙara. Yallaɓai alƙali, wani fa ya zalunce ni, wanan nan ya ci. To kaga da kake cewa ya zalunce ka, ai sukan shi kake ai. Eh to amma na faɗa ne saboda ƙwatar mai haƙƙina. Wannan sukan da kake yi don ka yi bayani a fahimci ya zalunce ka, wannan sukan ba ghiba ba, shine mutazallimi kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, wato wa mu'arrifin, mai kwatance. Kwatance ba ghiba ba ne. Ka ce mutumin nan mai ido ɗayan nan, mai ɗingisawan nan, kaga ai kana faɗin aibin jiki, amma ba ghiba ba ne. Manufarka don a fahimci wa kake nufi, sai dai idan kai kana nufin ka soke shi ne da dala ba wani mai ɗingisa kafa kawai, to kaga nan ya zama suka. Amma mu'arrif ba ghiba ba. Na uku, wa muhadhdhirin, da mai gargaɗi, shine wannan misali. Kana son kai kasuwanci wani, eh to gaskiya an yi kasuwanci da shi ya gudu da kuɗin mutane, karka ce ban gaya maka ba, shine muhadhdhir kenan. Na uku, ala na huɗu, wato wali muzhirin fisqan, da mutumin da yake sabon Allah baya jin kunyar kowa. Ah, to ai ba shi da rigar mutunci. Sai ka ce wannan mai sabon nan lalataccen nan, tunda ya keta ma kan shi rigar mutunci, shikenan a kece take ai. Babu laifi ka ce wani fasikin nan, mashayin taba na dan giyan nan. A domin ai ya kamata ka ji kunyar mutane ai. Yau ni menene ban ɓoye Allah ba, zan ɓoye mutane? Wannan alamar shakkiyanci ne. Ai dole ka ɓoye mutane, saboda mutane bayan Allah ne, ko ba haka ba? Saboda haka duk wanda yake keta alfarman Ubangiji sako dan ka ambace shi da wannan, shi ya tona maka shi aji. Shine na huɗu kenan. Na biyar, saboda mu shiga duk tafsirin mu, na biyar, wa mustaftin, da mai neman fatawa. Kar muka ina neman fatawa ne, ni nake da aboki, to ka shigo da sunan mutum, ko ba haka ba? Na ba shi rance, na'am, ko mun yi zai biya ne bayan wata ɗaya, kuma yana da hali, ya ƙi biya, na yi magana ce malam kar ka dame ni, me matsayin wannan? Kaga wannan da sigar neman fatawa kake yi, amma kuma ka ɗan sosoke shi ai, wannan ba giba ba ce. Sai dai kai idan manufar ka giba ne. Na shida, da mutumin da zai zo ya labarta ma jami'an tsaro gida kaza ana harkar neman mata wuri, gida kaza ana caca. Kaga kama da aikin SS ko? To ba laifi ba ne. Domin in wuri an ɓuya ana barna da ta'asa, musamman rijalul hisba, a gaya musu. To waɗannan na faɗe su ne saboda alaƙa da tambayar da ta zo. In ba ka ba tambayar da shi ya karanta kun ji su, ko da na gaya ma kwanaki wani ya ce ba ka ɗaga murya, ban sani ko ka ɗaga yau ba. Tsayi. To kun ji su kenan ko? Yawwa, guda shida. Alqadhu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa limudhhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari.
Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Aya ta 42 kenan daidai a cikin wannan sura mai lamba 5, suratu Al-Ma'ida. Allah ce samma'una, su waɗannan Yahudawan masu yawaita saurare ne lil kadhibi, ga ƙarya. Ba wannan kaɗai ba, akalun lissaut, masu yawancin as-suht. Mai suht? Haram shine suht. A hadisi, kullu lahmin nabata bis-suht, duk naman jiki da ya ɓuɓɓugo ya tofo saboda cin haram, to gara wutar da nama ɗin. A'udhu billah, shine as-suht. To Allah ya ce Yahuda wannan masu yi ma Allah tawaye, daga cikin sifofinsu masu yawan sauraron ƙarya ne, masu yawan cin haramun ne. Fa in ja'uka, in sun zo gare ka ya Rasulullah, fahkum bainahum, kai hukunci gare su mana, ka yanke musu hukunci, aw a'rid anhum, kawai kawai da kai fatali da su kawai, tunda za su zo jin hukuncin ne wani lokaci ba dan Allah ba, dan in hukuncin ya musu daɗi su ɗauka, in bai musu ba su yi watsi da shi. Na'am, wa in tu'rid anhum, in ka kauda kai gabarin su, falan yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai da komai ba. Wa in hakamta, in kuma kai musu hukunci, fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin, kai musu hukunci da adalci. Saboda Allah na son al-muqsitin, masu adalci. An ce masu adalci na ƙarƙashin mimbarin haske ran tashin kiyama. Menene adalci ne? Komai ka kai shi mahallin shi. Kaddara kana da aboki, tun yaranta kuke abota da shi, kuma kai alkali ne, rigima ta kai aka kawo ƙaran abokinka kotunka. To nan kar ka kalli alaƙar abota sam, ka kalli ina gaskiya take kawai. In ba za ka kace to kar ku kama wannan ƙaran nan ku kai kotu kaza, ina tsoron kan na karkata. In ku ba haka ba, dole ka tsaye da gaskiya. Al-imamu Ali bin al-Madini malamin Imam al-Bukhari ne, wanda aka ce da kai malamin Bukhari ya kamata ka kalle shi ba. Ibn al-Madini, har Imam al-Bukhari ke cewa ni ban taɓa raina kaina a gaban wani malami don ilimin shi ba sai da na samu kaina gaban Ibn al-Madini. Tirka shi ya ce mastasghartu nafsi ka mastasghartuha inda Ali ibn al-Madini. Kaga ya kai gaya, malami ne na hadisi wato gangaran a wannan fagen. To sai mutane suka ce gafata malam, suka tambayi Ibn al-Madini, muna son mu ruwaito hadisin manzon Allah daga babanka, akramuka Allah, me zaka ce? Sai sun koyar da kai shiru. Yace ku je ku tambayi wani game da mahaifina. Sai suka ce iyyaka nas'al, kai muke so ka ba mu labari. Sai ce inna Allah huwa al-haq wa yuhibbu al-haq, abi da'ifun. Kaji fa? Yace Allah ai shine al-haqq, kuma Allah yana son haqqu, ubana da ya haife ni mai rauni ne, kar ku rawaito hadisi annabi daga gare shi. La ilaha illallah. Nan kaga mai fifita ya fifita tsoron gaskiya akan matsayin mahaifin shi kenan. Shine wa idza qultum fa'dilu walau kana, ka gani practical translation na ma'anar aya din. To wannan shine misalin adalci. Da haka ne suka ce ɗa bai kamata ya ba da shaidan uban shi a kotu ba.
Dan zai karkata. Miji ba zai ba da shaidan matar shi a kotu misali, saboda ana tunanin karkata. Araftum? Saboda Allah ta'ala ya ce da Annabi sallama, in kai hukunci tsakanin su, kai hukunci bil qist, saboda me? Inna Allah yuhibbul muqsitin. Aya ta gaba.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukm Allah. Ah, to ta yaya ne shine wa kaifa? Da ƙaƙa, da wani dalili, da wani azancin ma za su zo suna nan kamar ka zama alƙalin su ya Rasulullah. Da wani dalili yuhakkimunaka za su zo ka zama alƙalin su? Wa indahum at-taurat, alhali ga at-taura a hannunsu. Wani annabi aka ba at-taura ya jama'a? Wa aka ba at-taura? Annabi Musa. Wa aka ba Injila? Wa aka ba Az-Zabur? To yau babu su a yanda aka saukar da su, an canza su. Inda za ka ɗauko Bible, tsohon alkawari, wanda ke da littattafai guda biyar, suna kiransu Pentateuch: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, ko kuma da Hausa wato Farawa, haka suke faɗa, da Fitowa, da Kubuwar Shari'a, na'am, da Lawiyawa, da kuma ainihin Lissafi. Waɗannan wai ana kiransu wai the five book of Moses, amma bincike ya tabbatar ba haka ba ne. Saboda cikin littafi na huɗu da suke kira Deuteronomy, a wata sura sai suka ce Annabi Musa ya rasu a wani gari da ake kira Moab. Shi ya rubuta littafin ba, yana fa kabari ba, amma yana ba da labarin ya rasu. Ko bu gane ba ne? Yadda ka je ka karanta, haka kana karanta misali, dan mu ɗaliban comparative religion, zaman mu a kudu yasa dole mun koyi wannan abun. Dan nan za ka yi jihadin. In ka ga Qur'ani bai san Qur'ani ba, to dole ta sa to kullun kana zauna gida sa kun ma ƙofa, mun zo mu gaya maka littafin Allah. Ce ina musulmin ku. To sai zama dole, kuma dolen sai ta yi mana amfani. Sai mutum ya zo, in ya tafi bai sake zuwa ba, sai ce zan dawo gobe, goben kenan har yau. Ina kira gare ku matasa, ku koyi duk abin da za ku yi amfani da shi wajen iyar da saƙon musulunci. Rigima ba taka bace, faɗa ba naka ba. Mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa. Qul hatu in kuntum. Mutanen Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam da ya kai su ƙasa a dalili mai suka ce? Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'il. Ku kona shi. Shi ya kawo nassi, su sun kawo naushi. Araftum? Saboda a taura Allah ta'ala ce da ƙaƙa za su mai da kai alƙali neman hukunci, wa indahum, alhali tare da su ga attaura. Ina taura take yau? Allah ce qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Babu ita, an canza. Shi yasa mu musulmi dole mu dinga magana akan waɗanda, saboda Qur'ani ya ambace su. In za ka kawo attaura ta asali wadda aka ba Annabi Musa, sai ka ga bayanin manzon Allah a ciki. Dole ne. Ko yanzu ma je ka karanta littafin Deuteronomy, za ka samu labarin ciki. Haka in za ka ɗauko Linjila wadda aka ba Annabi Isa, ba wanda suka cancanza ba, za ka samu. Fawailu lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bi thamanin qalil. Haka Allah ya ce. Azaba ta tabbata ga waɗanda ke rubuta littafi da hannunsu sai littafin Allah.
To shikenan, nan at-tauran da Allah ke nufi ta asali wacce aka ba annabin Allah Musa. Allah ta'ala ce ne fiya hukumullah, a taura akwai hukuncin Allah, a taura akwai hukuncin haramta sai da giya, akwai hukuncin yanke hannun ɓarawo, ƙwarai kuwa duk abin da ka sanin. Amma sai suka canza, suka ce Yesu ai ya zo ya ɗauke mana bin dokoki saboda Galatiyawa 3:13, Galatians 3:13. Ta wannan dole musulmi ya sani da yana daga cikin abin da za ka riƙe a matsayin kayan jihadi, yaƙi na nufin yaƙi ta hanyar ilimi da ilmantar da al'umma, wanda zai gane ga wanda ba zai gane ba bayan da ka iya da shi, shirya a hannun Allah take. Allah ka ƙara mana shirya. Araftum? Thumma yatawallawna min ba'd, sannan at-taura na da hukunce-hukuncen Allah a ciki, amma ya tawalla sai su juya baya min ba'di zalika, kai wa ma ula'ika bil mu'min, waɗannan ba mu'minai ba ne. Kenan wanda zai ga hujja, ga dalili, ga nasi karara, ya juya baya, to Allah ya kore imani gaba da shi. To ko musulmi ne ba a ce Allah ya ce ka dinga kawo tawili, ka dinga wani gyare-gyare, ga nasi karara, dalili ya tabbata daga Allah, sai son zuciya ya zo. Shi yasa imani da kake ji yana kore maka son zuciya. Imani kan sa ka yadda abin nan daga mai duka ne, kuma ka sallama, kuma sai haskaka maka hanya. A dalilin imani to sai ka samu taraƙi, sai a kai ka wato wani matsayi sama da a ce musulmi kawai, wato farar hula. Allah ka haɓaka imaninmu. Aya ta gaba.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Na'am.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Aya mai lamba 44 kenan a cikin wannan sura ta 5. Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan nur. Lalle mun saukar da at-taura, fiha a cikin at-tauran nan fa hudan akwai shiriya, wa nur da haske. Idan Allah ya kira Qur'ani haske, wani irin haske kake fahimta? Haske na ganin ido irin wannan fau, ko haske na ma'ana? Haske na ma'ana. Haske na ma'ana. Ƙur'ani kan haskaka wa mumini hanya. Shine tsarin mulkin shi, shine dokan shi. Ya za a yi kaza, Ƙur'ani ya ce kaza. Ya za a raba wato zakka, ya za a raba gado. Ba ka da ishkali in ka san littafin. Kenan kaga haske ne. In ba haka ba sai ka zauna cikin duhu. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. To Allah ta'ala ce mun saukar da Attaura, a cikinta akwai shirya da haske. Yahkumu biha an-nabiyyun alladhina aslamu lil ladhina hadu. Da wannan attauran ne annabawa shekaru aru aru suke ta hukunci. Kaga tun daga zuwan Annabi Musa alaihi salam, annabawan da ke wurin har zuwa Annabi Isa ba a saukar da wani littafi ba. To annabawan da ke cikin wannan bracket na lokaci, wani littafi suke amfani da shi? A taura. A fahimtum? Shi sa Allah ta'ala yake cewa wanda wato annabawa ke hukunci shine kundinsu, suna kiransa Mosaic Law, al-ahkamul musawiyya, dokoki na Annabi Musa. Na'am, Allah ta'ala ce akwai haske Kafin Linjila, kafin Ƙur'ani kuma duk ya shafe hukuncinsu. Ƙur'ani shine wa muhaiminan alai, shine monitor ɗinsu gaba ɗaya, shine jagorarsu. Musun Ƙur'ani musun waɗannan ne ƙwarai da gaske. Haka ja'in ja da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ja'in ja da dukkanin annabawa ne. Haka ma a musulunci, duk wanda ya musun wani annabi ɗaya, to ya yi musun annabcin manzon Allah. Shi ya samu a addinin mu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Araftum? Tayyib. Da haka ya'ani Allah ta'ala ce mun saukar da at-taura, a cikinta akwai wato ainihin shirya da wato haske. Annabawan da suka riga suka miƙa wuya ga Allah da ita suke hukunci. Suna hukunci lillazina hadu, ga waɗanda suka ce sun koma zuwa ga Allah, almajiransu. To kai a taura ta ce kaza, hukuncin Allah shine kaza, shine suna musu hukuncinsu. War rabbaniyun, haka kuma rabbaniyawa su ne rabbai. Wani ne rabbai? Rabbai malaman synagogue, malaman Yahudawa kenan. Akan ce rabbai wani misali. Araftum? Sannan kuma wal ahbar, da kuma monks. Waye monks? Malaman coci waɗanda suke kan hanya suka ɗauko daga karantawar attaura, amma daga baya da Bulus ya zo sai canza addinin Annabi Isa ya mai da shi wani abu daban. Ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ai akwai Allah ɗa, akwai Allah uba, akwai Allah Ruhu mai tsarki, wanda kai kasan duk shirme ne, ba haka ba ne. Shekaru da daɗewa wajen 1988 na taso daga Port Harcourt zan zo gida Kano a lokacin. Kuna ji na? Ku ji, saboda experience abu ne muhimmi a rayuwa. Sai wani pastor sai ya miƙe a bus, irin motocin na Ibo, luxury bus, irin su tun zamanin su Chidi Ibere ba. Kun san Chidi Ibere? Irin su New Tarzan, ba na yanzu ma tukun, na Young Shalgar so Ezan. Ezan wa tun kwanan nan ne ai. Chidi Ibere malam sun daɗe. Sai ya miƙe ya fara wa'azi. Mun san ƙaramin aikinsu ne. Ta wa'azi a mota. Kuma lokaci sai an kalle ka musulmi sai a fara wa'azin ana kuma kallon ka. To kai fasto a garin yaya sai ya ganni. Ko sai tun karo da na ce masha Allah. Sai ce ga wannan takarda yana kira na zuwa Kiristanci. Kuma shi ya yi imani da Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu mai tsarki. Kuma Allah ce kar ku ce uku, wala taqulu thalatha intahu khairan lakum. Qur'ani ne. Nace to pastor tunda baka bani zan tambaye ka. Yace ƙwarai sure. 88 daidai kusa da Lafiyan Bare Bare tun ma kafin su yi wannan jiya su yago ta daga Plateau. Nace to yanzu barin tambaye ka, yanzu kai kai imani da Trinity, aqidar Allah uku? Yace ƙwarai kuwa. Nace to me yake nufi? Ina so in sani. Eh, akwai Allah ɗa, Nabi Isa kenan. Akwai Allah Uba, Allah kenan kanshi. Akwai Allah Ruhu. Amma duk ukun nan abu ɗaya ne. Yace kamar ya? A duk lissafin duniya ɗaya ga ɗaya ga ɗaya nawa ne? Sai ce da ka ai ba ka da ruhu ne ba za ka gane ba. Kai kana da ruhun, ka ƙoshi da ruhu ko? To wayar da mu. Tunda dama ai za ka je gun mara ruhun ne ka wayar da kanshi. Sai ka wayar da kaina. Ya yi diɓi-diɓi na ce ka ga tsaya. Yanzu kana da Allah ɗaya amma na da ɓangarori guda uku. Na ce da shi an taɓa samun lokacin da Allahn da kake bauta masa ya zama gurgu, yana limping, yana ɗingisa? Ya ce yaya haka? Na ce ni ma haka ne ce. Ai tambayar ka ne. Na ce to amma Allahn nan da ke da ɓangare uku, ba kun ce an kashe Annabi Isa ba don ya zudda jini? Ashe kaga ɓangare ɗaya na Allah uku an kashe, an kasara ma Allah ɓangaren shi ɗaya kenan misali. Na ce haka ne? Ashe an taɓa samun lokacin da Allahn da kake bauta mai ya zama gurgu saboda ɓangaren ɗa an kashe shi. Za ka suka ce ba? To ya aka yi haka? Ashe Allahnka ya taɓa zama ko da na minti ɗaya ne kenan.
Sai ce wai kai lawyer ne kai? Na ce ba maganar lawyer ba ne, it's common sense. Tun daga wannan lokacin da muka rabu, ku yi lissafi 88 zuwa shekara nawa ba labarin shi, ba zance. Fabuhitar ladhi kafar. To a lokacin da ake so a nuna gaskiya, baka da dalili kai faɗa. In kaga mutum yana dogmatism, to ba shi da dalili ne. Cikin ruwan sanyi zaka rusa ƙarya. Allah ka sa su gane gaskiya, mu ma Allah ka sa mu ƙara riko da gaskiya ɗin. Don ba wanda kafi, duk mutum da ka sani halittar Allah ne, sai dai fatanmu duk mu gane gaskiya, mu gudu tare mu tsira tare. Na fata an gane ko? Saboda haka waɗanda suke hukunci da Attaura, annabawa wanda suka miƙa wuya ga Allah, da kuma waɗanda suka ce su Yahuda, da kuma ainihin wato malaman coci, suna rabbaniyun, a malaman abin nan wato wurin ibadan Yahudawa kenan, da kuma al'ahbar, su ne malaman coci. Bimastuhfizu, suna hukunci da abin da aka ba su kiwon shi. Yawwa, to menene? Ma'abuta ilimi suka ce Allah bai lamunci kare Attaura da Linjila ba. Waɗanda aka ba su kiwonsu su ne waɗannan malaman rabbaniyun da ahbar. Shi ne mana bi mastofid, wanda aka ba su gadin shi. Amma shi ƙur'ani Allah ne ya ɗauki gaban gabaran kare shi. Ku ba ni ayar. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu menene? Suratul Hijr aya ta 9. Mu muka saukar da Qur'ani kuma za mu kare shi. To amma nasu littattafan Allah ce bi mastufizu, abin da aka ba su gadin shi, sai suka fashtarau bihi thamanan qalila, sai a sayar da shi a canza. Akwai wanda hatta ma sukan ba shi tikitin shiga aljanna. To sai irin wannan mummunan abu sai shigo wa musulmi da sunan akwai wasu sufaye ko kaza kaza, har mutum a iya ba shi aljanna a cikin al'ummar musulmi. Shi kuma musulunci dole ne ya tafi yanda ya zo daga annabin Allah. In kana son zama lafiya, ka bar shi yanda Allah ya aiko, domin ka zo da sabon abu kana tuhumar annabi ya ɓoye kenan. Shi ne ma'anar maganarka. Duk ma'aikata da ka je za su ce to ga dokokinmu, ka bar yanda doka ta ce, kuma za ka yadda ka bi. Musulunci ne shi ba shi da gata, sai ka canza da ra'ayinka kuma ka ce kana son ka zauna lafiya. Ba a haka. Kai ka sani a jikinka inda Allah ya tsara a saka loma ina ne? Ko ramin hanci? Shi ramin hanci ba rami ba ne? Ba rami ba ne? Baki ba rami ba ne? To ka jarraba sa a hanci ma abinci. In ka ga abinci ta hanci, to kuma an kai wani rashin lafiya kenan. Ashe tsarin shi in ka ce za ka kauce daga tsarin Allah shi kenan. Ana baku misali ne a jikinka kawai. Saboda haka Allah ta'ala ke cewa min kitabillah, wanda su aka baiwa wato ainihin gadi, aiki na kulawa da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kanu alai shuhada, kuma su shaidu ne akan cewa su aka ba su hukunci ko nauyin tsarin littafin Allah ɗin nan. Don haka fala takhshawun nasa, ya ku muminai masu gaskiya da kuke da alkitabu was sunna, kar ku taɓa jin tsoron mutane. Wakhshawni, ku tsorace ni kawai. La ilaha illallah. An gane ko? Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku ringa sayar da dokokina da ɗan tumunin duniya, ɗan fyandoro cakurkuri. Hukuncin Allah ya zo ka kauce, ka ba da fatawa ga wani mai mulki ko mai kuɗi wai kada ran shi ya ɓaci. To kai ka faɗa, Allah ne ya faɗa. Ka ce ga abin da Allah ya ce. A duk lokacin da malami zai kalli matsayin wani ko girman shi ya sauka daga doron nasi don kada ran shi ya ɓaci, to ya halaka wannan mutum. Ya halaka, ai wallah. Wannan mugun abu ne. Faɗin gaskiya daban, faɗinta kuma ta hanyar hikima ita kuma daban. Amma kar ka danna gaskiya. Ita gaskiya kamar mace mai ciki ce. Mace mai ciki in ta wani nuku-nuku zai bayyana. To a lokacin da gaskiya ka murɗe ta, ga fatawa daidai ka kauce mata, za ta yi makanta hanya.
Kuma sai Allah ya fallasa ka, ashe maci amanan nasoshi ne. Bayan Allah da kake gaya musu, babu wani bawanka ɗaya cikinsu. Bayan Allah ne irinka, ka iya da saƙon da ka san shi ne daidai, sannan ka jira lada daga Ubangiji. Kar ka yi shayi na sukan wani ko kwaɗayin yabon wani a kul. Ta haka Allah ta'ala ce kar ku ji tsoron mutane, ku tsorace ni. Wane ne ni ɗin nan? Jalla jalaluhu. Wala tashtaru bi ayati, haka ne, thamanan qalila. Sai ce wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar, to waɗannan su ne fa kafirai. Kun san wannan magana ta zo a mataki uku: fa ulaika humul kafirun, humul fasiqun, humul zalimun. Za mu tattara su mu fitar da yadda malamai suka fasalta su daki-daki, ko da ba yau ba, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Aya ta gaba inda lokaci.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Aya mai lamba 45 kenan daidai cikin wannan sura ta 5, Al-Ma'ida. Allah ta'ala ya ce wa katabna fiha, mun haka ne, wa katabna alaihim, afwan, mun wajabta musu Yahudawa da Nasara. Mun shine katabna kenan. Kalmar kataba kan zo a Qur'ani ana nufin wajabtawa. Kuna da misali? Kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikum alqisas, ma'ana an wajabta muku. Allah ta'ala ce wa katabna alaihim, mun wajabta musu, fiya cikin attauran nan, annan nafsa bin nafs, cewa rai da rai, ma'ana duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Ashe kenan dokar Ubangiji wanda ya kisa a kashe shi. Yau ƙasashen da suka ce sun waye, Amerika da Turai, sai suka ce sun soke dokar wanda ya kashe a kashe shi. Kaji fa. To kuma suna da'awar cewa su mabiya Annabi Musa da Annabi Isa ne. Ashe asalin dokokin ne suka yi watsi, suke son ku musulmi kuma ku yi watsi ne. Shi yasa Allah ke cewa waddu law menene? Yawwa, suna son ku kafirce kama kafaru fatakununa sawa. Amma ba ka ba dokar wato life for life, dokar Qur'ani suka ce a sun aje wannan yanzu misali, saboda waya za a yi a rasa biyu, shi in ya kashe a sake kashe. To dokar Ubangiji ko ba ka canzawa. To da sunan kansu ya waye, shine suka aje dokokin, suka ɗauko abin da suke kira ilmaniya, secularism, ba ruwan ƙasa da addini. Suna cewa i'tima lillahi lillah wa ma li qaisar li qaisar, render unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God. Allah daban, addini daban. Abinda suke son musulmi su zama ke ku da wannan yasa kuka zamanto abokanan gaba a tunaninsu misali. Wai kun zama rigid ko kun kankame ba za ku rayu ba. Rayuwar mu shi littafin mu. A lokaci guda za mu shiga kowane irin system mu musuluntar da shi, amma a lokaci guda Ƙur'ani shine jagoran. In ka same mu a aikin customs, to musulunci mu shine number one kafin wannan kakin. A immigration, Islam ɗina shine number one kafin wannan. Lecturing a ko'ina, musulunci shine gaba tukun, har sai lokacin da muka ƙara fahimtar wannan. In ka shiga siyasa, musuluntar da suka kai siyasa ta maguzanci, ta neman kuɗi. Siyasa a Najeriya ta kasu gida biyar. Farko akwai siyasar kuɗi da neman mukami, ita ce kashi 80 cikin 100 a siyasar ƙasar. Duk wanda suka shiga kuɗi da mukami galiban ɗinsu. Akwai siyasar kuma ƙabilanci da yanki, Akwai siyasar daba, aska, wuka, ko babu ne? Akwai siyasar manufa kuma, to ita 'yar kaɗan ce, muna kiranta PPP, Positive Political Participation. Ka iska mutum ya shiga gwamnati ba don mukami ba, ya ce bari mu haɗin gwiwa da kai riƙon ƙwarya, amma aka samu mukami ba mu buƙatar mukami, mu dai mazaɓa mu je ku musu aiki aiki kawai. Irin wannan baka da ita a Najeriya. Abin da nake nufi, to a siyasa ka musuluntar da ita. Kuskure ne wani ce mu siyasa kara kawo. A duk ɗan siyasan da ya faɗi wannan, wallahi zai yi ridda. Mun sha faɗin wannan. Saboda Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamati liman lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwal muslimin. Sura ta 6 aya 162. Komai naka addini. Araftum? Da haka yani Allah ta'ala yake cewa mun rubuta mu cikin attaura annan nafsa bin nafs, wanda ya kashe rai a kashe shi in ya tabbata. Sannan kuma kisan nan iri uku ne, dole mu ɗan yi sharhi. Akwai kisa na ganganci, to shine annafsu bin nafs, wannan ganganci ne. To ina son ja hankalin waɗanda suke gara motoci a kan titi. Muna kuma yaba ma hukumar Road Safety, suna ƙoƙari wajen hana haɗarurruka, Allah taimake su. To amma mutumin da zai zo ya sukwani mota, ka ɗauka mota mai malejin gudu 260, ga hanya luwai-luwai, kuma ga direba matashi ɗan sweet 16, sai ya tsikar mota ya zakuɗe ta, yana tafiya a 240, ina za ka? Ya je ya kashe wani. To wannan kisan ganganci ne, annafsu bin nafs ta hau kanka. Ku daina kiran malami akar makalla, wallahi ina tafiya to shine sai na buge azumi. Nakan ce ba maganan sai mun fahimci da kake tuƙi tukun. Motarka ba taya suɗub, ka ce ai ba komai, wallahi ala kulli shay'in qadir. Wai ga maka? To ya ko kuma kai ka san babu birki. Amma mutum na tafiya, tafiyar da kowa ya san ba matsala ba ne, a samu matsala irin yan uwanmu a ƙauyen da kaga an gitto maka kan titi, ka san haka na faru. To kisa na farko, kisa na ganganci, shine annafsu bin nafs. Mutum ya ɗauki abin da ya san in yi amfani da shi za a mutu. Na biyu sai kisan kure. Kisan kure. Na ba ku misalin wata mace a nan. Kun tuna? An ce wata mace ce jika-jika mai kauri ƙwarai, tana da ɗa, tana shayar da nono ga ɗanta. Gata da jiki, gata da nauyin bacci, garin bacci sai ta danna ɗan nata jariri. Ta danne shi, yaro ya ta kururuwa mara har ya mutu. Tana shan nono. Da ta farka ta sa hannu aka tana ta ihu kan abin da ya faru. Ta yi kisa? Ta yi kisa? Amma na ganganci ne? Ganganci ne. Ko mutum ya ɗauki tsumagiya ya tsala ma wani kuma sai ya mutu. Tsumagiya, bulala, a gaskiya ba ta kisa. Wannan shi ne na biyu. To shi wannan ba za ka ce annafsu bin nafsu. Sai dai ka ba da diyar rai. Diyar nan kuma sai dukkanin ma'abota jini al'aƙila in sun yadda. Ɗaya in bai gamsu a dakata sai kowa yadda, sannan kuma ka yi azumi kwana 60 a jere. Na uku, kisan da ya yi kama da na ganganci kuma a lokaci guda ya kama da na kure. Ina misali? Suka ce misali, mutum ne mafarauci, irin bindigan nan ta Hausa, dangon ake cewa ko harbin ruga. Sai mutum ya je sai ya ga ciyawa, to sai ya ji motsi a ciyawar. Kurmi ya ɗauka wai mara ya ce, a wani mutum ne ke ba haya, kawai sai ya saki bindiga dawo, sai ga ya kisan kai. Sai ce inna lillahi.
To shi wannan ba za ka ce na ganganci ba ne, kuma ba za ka ce na kure ba ne. Menene sunan shi? Suna kiransa shibhul amdi. In ka kalla ya kama da kure, ya kama da ganganci, domin suka ce, me yasa bai tsaya ba tukun? Kawai daga jin motsi da ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi kenan misali, kuskure ne. Inda za ka ce ya kama da na kure, inda ya san mutum ne da bai haka ba. To shi wannan zai ba da diyyar raƙumi 100, kuma kowane raƙumi ya zamanto mai ciki. Eh, taguwa mai ciki. Shi suke kira taghlizu diya ke. To amma dokokin nan muna amfani da su, astaghfirullah. To amma dai ga abin da Allah ya gaya mana. Mun wajabta musu a Attaura fiha annan nafsa mai. Kuma ko mace ce, kar ka ce a ai ran mace ba kamar na namiji, mace ba rai bace, da ya kashe ta a kashe shi. Kuma ya hada da hatta ɗa da aka zidda cikin shi, in ya kai shekarun busa mai rai to an kisan kai. Amma aka barar da ciki ba busa rai ba, wannan jini ne ya zuba kawai misali. Kaga ko wanka ba a mai. Allah dai ka tsare mu. Annan nafsa bin nafs wal ayna bil ayn, ido in an cire sai an cire mutum. Wanda ya kwakulo idon wani shi ma a danne shi a kwakula na shi. Allah ce abin da ke cikin Attaura kenan, al ayna bil ayn. Haka ne? Wal anfa bil anfi, hanci hanci, wanda ya tumbuke wani hanci shi ma a tumbuke mai nashi. Dokokin mahalicci. Wasu haka ne kuwa? Wal udhuna bil udhun, wanda ya balle ma wani kunni. Ka san ja'ircin ya kai ja'irci. Akwai wanda har zai iya balle kunni. Akwai wanda kila saboda mugunta suna faɗa in ya gatsa ma wani a kunne, wallahi sai ya cire kunne. Dalili, saboda ƙarancin imani a zuci. Shi ma a samu wani mai garnaƙaƙin haƙori ya gatsa ya cire masa kunne. Kaɗan da naka ji. Shi ne wal'udhuna bil udhuni. Sannan kuma wasinna bis sinni, wanda ya cire ma wani haƙori shi ma a cire mai nashi haƙori. Wal juruha qisas. Amma rauni sai a yi qisasi. Rauni. To ku duba dokokin da ke cikin Attaura kenan. Yanzu duk sun ɓace babu su, sun aje gefe, sun kawo muku dokoki, constitution, wane ne, wane ne, human right, Universal Declaration of Human Rights. Shi ne suke son duk musulmi su aje littafinsu. Ai ba zai yi ba. Na yadda dokokin nan alkali ke da iko. To amma ai a gidanka za ka aiwatar da ƙur'aninka. Ko kuwa? Yanzu ka zauna ka tara 'ya'yanka kake karanta musu, to kuma da hankali, kisan kai ba kyau. Domin wannan zai musu tasiri nan gaba. Sai tun muna yara baba yana mana maganar haɗarin kisan kai kaza kaza. Kaga ka taimake su kenan. Ya zama haske gare su. Wannan duniya mai cike da faɗi tashi, sabar ta juyata. Araftum? Sai Allah ta'ala ya ce me? Faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun la. Wanda tasaddaqa ya yafe, an cire mai haƙori, ce wallahi na yafe, yayi sadaka. Balle mai haƙorin da aka yi ya kamata ya rama, ce wallahi na yafe. Alƙali baka ce dole san ce mai haƙi ya ce yafe. To haka zai zama kafara gare shi, shi wanda ya yafin zunubansa sai Allah ya ce duk na yafe, na share su. La ilaha illallah. An gane ko? Wa man lam yahkum bima anzal, wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to fa ulaika humuz zalimun, humul kafirun, humuz zalimun, humul fasiqun. Wannan su ne azzalimai. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikr al-hakim. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم اجعلنا بررة كرام العالمين. اللهم من علينا بالهداية. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا الله، يا رحمن، يا ستير، يا حنان، يا منان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.